Tabbatar maka sai ka yi nadama a ƙarshen rayuwanka. Wannan abin da kake zai cutar da kai ta yanda aure ma zai gagare ka in ka ci gaba da yi. Aure ma ba za ka iya yi ba.
Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo muku wa'azuzzuka, nasihohi da sharhi daga malamai daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya, da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya. A wannan karo za mu yi magana ne akan hukunce-hukuncen aikata istimna'i da kawo muku sharhi da jawaban malamai musulunci akan munin aikata wannan alkaba'ir, matsalolinsa ga masu aikatawa da cututtuka, tare da hanyoyin da ya kamata mai aikatawa ya bi domin ya daina. Da farko za mu fara yin jawabi akan gundarin maudu'in, sa'an nan mu saka muku bidiyoyin malaman da suka yi tsokaci a kai. Idan wannan karan shine na farko da kuka fara shiga wannan channel, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Kamar yadda muka yi muku jawabi cewa za mu kawo muku yadda mutum zai ya daina istimna'i, matsalolin aikata istimna'i, hukuncin istimna'i a musulunci, sannan yadda za ka daina kallon fina-finan batsa da kuma illolin kallon fina-finan batsa da sauransu. Kada ku manta ku yi mana subscribe na tashar mu mai albarka. Haƙiƙa matsalar istimna'i wato masturbation gagarumar matsala ce wacce take shiga zuciyar masu yinta ta yi kaka gida, kuma tana da wahalar fita gaba ɗayanta, dole sai da albarkacin addu'a da kuma yawaita ibada da kuma tsoron Allah. Mafiya yawan samari da 'yan mata suna yi ne bisa niyyar kaucewa ga aikata zina, alhalin ba san cewa shi ma wannan ɗin babbar kaba'iri ba ne. Matasa maza da mata sun afka cikin wannan bala'i, wasu cikin rashin sanin illolinsa, wasu kuma saboda tsabagen fajirci. Kuma kamar yadda zina take matuƙar illa, tana cutar da lafiyar mutum, ta cutar da hankalinsa, da gurɓata tunaninsa, ta cire masa ƙwayar imani da tsoron Allah daga zuciyarsa, to haka nan shi ma istimna'i yake lalata rayuwar mutum da mutuncinsa da kuma lafiyarsa. Lallai wajibi ne ga duk mutum da yake son kansa da arziki kuma yake fatan gamuwa da Allah lafiya ya nisanci zina da dangoginta irin su luwaɗi, maɗigo, istimna'i da sauransu. A cikin wannan jawabi namu, kamar yadda muka muku alƙawari, za mu kawo muku hanyoyin barin wannan alkaba'ir. Babbar hanyar da za ka bi ko ki bi domin rabuwa da wannan bala'i su ne kamar haka. Na farko, nisantar duk wani hoto ko bidiyo mai nuna tsiraici, wato ka goge shi ko ki goge shi a wayarki gaba ɗaya. Dole ne ka nisanci duk wani hoto ko bidiyo na nuna tsiraici, sannan idan akwai su a wayarka ko a wayarki, ki goge su, domin kuwa babu abin da yake kawo wannan alkaba'ir sama da kallon tsiraicin mutane. Na biyu shine nisantar duk wani shafuka na intanet masu nuna tsiraici. Dole ne ka kasance ko ki kasance duk wani shafi na yanar gizo wanda yake nuna tsiraici kada ku kusance shi ko kada ka yi searching ɗin shi a manhajar Google da sauran takwarorinta. Yanzu za mu saka muku karatun malamai wanda suka yi ta'aliki da sharhi akan wannan alkaba'ir da kuma yanayin yadda za a bi a daina shi. Ku saurara lafiya. Ga jerin malaman nan, idan Malam Guruntum ya gama, Sheikh Abdullah Usman Gadon Kaya, sannan kuma sai sauran malaman da za su gabatar, sai a saurara lafiya.
Duk abin da mutum ya girba shi zai girbe kayansa. Sai mutum ya zo ya ce yana fama da wannan adar sirriya, masturbation, ya rasa ya zai ya bari, ya yi ya tuba ya koma, ya yi ya tuba ya koma, in zina ne to shi ya zai ya bari. Ka ɗauki wayanka ka shiga YouTube da kanka, yadda za ka bari kan aika sani, ka sai da wayar mana matsiyaciya tun da za ka kai wuta. Wallahi Annabi Suleiman wata ran fareti aka mishi na dawakansa, a sanadiyar kallon dawakan sallar la'asar ta wuce, ya ce har abada na haƙura da su. In dai matsalar ta waya ce, dama harkan kasuwa kake yi da waya, ka sai da ita ka zauna lafiya. Da ka je ka gamu da kabari ba daidai ba, wallahi gwanda ka sai da ita. Amma ka je ka buɗe YouTube da kanka, ka je ka yi kalle-kallenka, ko ka duba shafin budurwanka, ka ce ta tura maka hotonta, ko ka tura mata hotonta, daga ƙarshe ka gagara control ɗin kanka, kuma ka ce a maka addu'a, ka rasa yada a yi ka bari. Ya ka rasa yada a yi ka bari? Ga yadda kake yi ka yi.
Kowa fa a taimake shi da addu'a daidai ne, kowa a taimake shi. Shedan dole sai an taimaka mutum da addu'a. Amma ba kwanciya za ka yi laifi kana matsawa kusa da kabari kuma kana kwance kana cewa a maka addu'a ba, tashi za ka yi. Idan kai yunkuri, Allah sai ya taimake ka, sai ya raba ka da wannan musifan, sai ya cire maka ita a zuciyarka. Amin. To amma dai ai za ka bari, da ka bari. Yawwa, in an ce mutum ya bar shan wiwi ya ƙi ya bari, zai bari. Ko ka bari a daɗin rai, in dai ka mutu ai da ka bari, da ka bari, da ka bari. Harkan mata da ka bari, da ka bari. Ko ka bari a daɗin rai ko ka bari a bacin rai, bari dai da ka bari, da ka bari, da ka bari, da ka bari, da ka bari. Ko ka bari a daɗin rai ko ka bari a bacin rai, bari da ka bari, da ka bari, da ka bari, da ka bari, da ka bari. Fir'auna ya bari ko bai bari? Ya bari, ya bari. To amma ya yi jinkiri ne, sai ya bari a bacin rai. Ran da zai bari yana ma Allah, na bari, na bari. Allah yana ce mishi, sai yanzu zaka bari? Na bari. Allah na ce mishi, sai yanzu zaka bari? To kai ma kar ka bari a zo ana ce maka sai yanzu da zaka bari. Amin. Kar ka yadda sai an zo ana ce maka yanzu zaka bari, ka bari.
Wannan yake cewa shedan Allah ya jarrabe shi da yawan wato irin abin nan da ake na zamani, yana yin wasa da gabansa. Shi haka yake koyaushe, sai ta wasa da gabansa sai har ya fitar da mani. Ya ce wallahi abin yana damunsa ƙwarai da gaske. Shine yake cewa wai shin idan ku ya tuba Allah zai karɓi tubansa, zai yafe masa? Sannan wace hanya zai bi ma ya tuban tunda yana cikin yin abin? Ya kuma zai ya daina wannan mummunan abu saboda abin yana damunsa? Ya ce kuma da Allah a gaya muku ku yi masa addu'a, don Allah ku yi masa addu'a, Allah Ubangiji ya shirye shi, ya yi masa gafara, ya yi masa rahama, ya sa ya daina saba masa. Wannan uwa ne ya rubuta takarda. So na farko dai, akramakallahu, lalle kana cikin ibtila'i, abinda kake haramun ne kuma zai maka illa a rayuwarka. Duk wanda yake yawan wasa da gabansa to zai samu illa da ciwo da cuta, gaban yana iya mutuwa. Kuma galiban marasa aure ne suke wannan abu, yawanci marasa aure ne suke wannan. Sannan idan ma ya kai ga kayi aure, kamar yadda masana suke faɗa, yakan sa ka zo ka kasa haihuwa, ba za ka iya haihuwa ba, saboda ka gama gajiyar da gaban naka, ka yi ta masa abubuwa, to ba za ka iya yin haihuwa ba, ba za ka iya fitar da ƙwayayen da za su sa ka samu haihuwa ba. In ka zo ka kare rayuwarka ko baka haihu ba, kaga ka rasa ɗan da ma zai maka addu'a ko ya taimake ka. So ba ƙaramar illa ba ce ba, haramun ne mutum ya rinka wannan. Ya za ka yi ka tuba? Ka ɗaga hannu ka ce Allah ya fi maka. Kuma ina baka shawara ka je ka yi aure, ka je ko karo-karo ne danginka da yan uwanka su yi maka, ka je ka yi aure, ka rage bukatun ka je ka yi aure, shine zaman lafiyanka. In baka ba kana layin halaka ne. Mu dai anan muna maka addu'a Allah ya taimake ka, Allah ya baka ikon tuba. Kuma wannan abin da ka yi muna fatan Allah zai karɓa. Hanyar da za ka yi ka tuba shine zuwa guraren karatuka irin wannan da ake faɗakar da mutane, ana nuna musu Allah. Yau ka ji, gobe ka ji, insha Allah za ka daina yi. Amma kar ka manta fa, ba zuwa aka yi aka sa maka bindiga aka ce sai ka yi ba, ba cewa aka yi in baka yi ba sai an maka shegen duka ko sai an daure ka ba, ba wanda ya maka tilas. Kuma ina jin ba da mahaukaci nake magana ba, da hankalinka da lafiyarka, ba taɓuwar kai ka samu ba. Me yasa baka kai kanka mota ta nike ka ba? Saboda kana tsoron mutuwa. To ka ji tsoron azabar Allah, ka hana kanka wannan abu. Kamar yadda kake iya yin azumi kana hana kanka, ai kana kowa yana so ya ci ya sha ko, amma sai ka takura ka hana kanka ka ci, ka hana kanka sha. To irin wannan takurawar ita za ka yi wa kanka, ka hana zuciyarka yin wannan abu. Amma mutum ya zo yana aikata abu sai ya lallabo ya zo masallaci ya ce wallahi ya gagara dainawa, ai mai addu'a. Kuma an ja ma addu'a, kuma yanzu haka ka koma ka je ka yi, kana yaudarar kanka ne. Muna maka addu'a Allah baka ikon dainawa, Allah baka ikon dainawa.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara lafiya da imani da nisan kwana. Amin ya hayyu ya qayyum. Menene matsayin azumin wanda yake kallon bidiyon tsiraici alhali yana azumi? A magana mafi inganci na malamai, yana yin azumi, sannan kuma a cikin azumin nasa yana yin zinar ido. Zina ta me? Ta ido. Saboda akwai hadisi riwaya na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 5889 da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa al'ainani tazniyan, ido yana aikata zina. Zinarsa shine kallon abin da Allah ta'ala ya haramta a kalla. A nan wurin kai tsaye ya bayyana shi da kalimatu zina. Na biyu, idan muka duba Ibn Baz rahmatullahi alaihi a ƙarshen tafsirin Suratun Nur ya yi magana mai muhimmanci da Allah ta'ala ke cewa wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna. Suratul Nur aya ta 30 da ta 31. Muhallu shahid, Allah ya ce ka ce
Cewa shi kuma malam wallahi wai ya jarabu ne da yawan yin istimna'i, kuma ya ce a yau ma sai da ya yi, kuma in bai yi ba ji yake kaman ya je yi zina. Ya ce malam, me hukuncin?
To istimna'i shine mutum ya wasa da al'auransa har ya fidda maniyi. Wala duk wanda ya faɗi wannan ya sani yana cikin haɗari. Kai ne kake jawo jarabanka har kana yi, kuma ina tabbatar maka sai ka yi nadama a ƙarshen rayuwanka. Wannan abin da kake zai cutar da kai ta yanda aure ma zai gagare ka in ka ci gaba da yi. Aure ma ba za ka iya yi ba. Akwai wanda ya mini waya daga wani gari, wallahi malam ya ce ya yi jami'a ne shekara 4, shekara 4 nan kullum sai ya yi. Ya ce yanzu wani farin ruwa ne yake fito masa a gabansa, wallahi babu dama ya yi aure. Farin ruwan aka aka yake fitowa. Shine yake neman addu'a. Na ce wani magani kake amfani da shi? Ya ce an ce in dinga shan maganin sanyi. Ya ce na yi na yi amma abun ya gagara. Aure ma yanzu bai isa yayi ba. To idan ka ci gaba da yi haka za ka lalata al'auranka, ka lalata lafiyanka, ka zo kana salisul mani, wani maciccin mani ya dinga zubo maka, baka isa ka yi aure ba. Ko ka yi aure dole ka saki mata. Kuma ka haramta wa kanka jin daɗin jima'i. Ko ka sadu da iyalin ba za ka ji daɗi ba, in ma baka lalace gaba ɗaya ba, ba za ka ji daɗi ba, saboda ka saba yi da hannunka. Sai mutum ya ce wai in bai yi ba wai kaman ya tashi ya tafi zina. Haba malam, kai kaɗai ne namiji a duniya? Kai kaɗai ne? Ga matakai nan da ake ɗauka, ka rintse idonka, ka daina kallon mata, ka ɗauke tunaninka daga maganan aure, ka sawa tunaninka wani abu. Sannan ga azumi wanda manzala sama ya bayar, dinga yin azumi Litinin da Alhamis. In bai wadatar ba, yau ka yi gobe ka ci ka sha, yau ka yi gobe ka sha. Sannan abu na ƙarshe kuma, ka je ka kama sana'a, ko dako ne ka je ka yi aure, ko dako ne ka je ka yi aure. Kuma ba sai mace mai tsada ba, ko matar 50,000 ka je ka aura don ka rufa kanka asiri ka samu lafiya. In har kana gani in baka yi ba za ka yi zina, to wallahi aure ya zama wajibi a kanka. Wa wajibun alal ladzi yakhsha zina tazawwujun bi kulli halin amkana. Dole ne wanda yake tsoron zina yayi aure ko ta wani hali. Ka wasu malamai suka ce ko shubuha ya je nema, irin dukiyar da ba tabbatar halal ne ko haramun ba, akwai dan shakka, ka je ka nema ka yi aure. Ko baka samu tsantsan haramun din, ai halal din wanda ba a shakkansa ba, abin da ake shakkan ka je ka nema, don zinan da zaka je ka fada ya fi shi illa. To ka zo ka zauna ka miƙe kafa kana cewa zaka kana tsoron zaka kashe kanka a banza kawai. Yauwa, ka je ka yi aure, in babanka yana da shi ka je ka koka masa ya taimake ka ya aurar da kai domin ka fita daga wannan matsala. Saboda haka wannan ba daidai ba ne, kuma galibin mutane su suke sawa kansu tunanin har su je su shiga wannan hali. A ƙarshe wallahi zaka lalata rayuwanka, ko ka yi aure zaka samu matsala. Ina tabbatar maka da wannan, sai dai in ka daina. Amma in ka ci gaba da yi, ko aure kai ka an haramta maka jin daɗin aure, ka shiga damuwa. Saboda haka ka ɗauki matakai ba wannan ba na danne sha'awanka wa'inda na faɗa, kuma ka yi iya ƙoƙari ka nema ka yi aure. Ai manzo sun ce ba magani ya fara bayarwa ba, auren ya fara tallatawa. Yace ya ma'asharar shababi man istata minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku matasa, duk wanda yake da ikon aure yayi. To sannan sai aka ce wa man lam yastati fa alaihi bisawmi fa innahu lahu wija. In baka da iko kai azumi, kaga magani. In baka da ikon aure.
Har kana tsoron za ka je ka yi zina, yanzu aure ya zama wajibi a kanka. In kana da wata kadara, ka je ka sai da ita, ka je ka kama sana'a. Kuma za ka samu mata, ko bazawara ne kana matashi, ka je ka aura, ko mai 'ya'ya nawa ne, ka je ka aure ta domin ka kuɓuta daga wannan. Daga bayan ka samu wadata, ka je ka auri budurwa. Na'am.
To, kun saurari jawaban malamai kenan daban-daban akan wannan maudu'i na hukunce-hukuncen istimna'i, wato masturbation, a mahangar Musulunci. Allah Ubangiji ya shirya mu ya kuma kare mu daga aikata aikin alkaba'ir da kuma aikata aikin da na sani. Idan wannan karan shine na farko da kuka fara ziyartar wannan channel ɗinmu, ku yi mana subscribe, ku danna mana like, comment da share. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka.